Ai daman Najeriya ita daɗe a rarrabe. Saboda mu ne dai, kamar yadda na sha gaya maka cewa ba a son mu, ba ma son kanmu, ba ma son mai son mu, mun fi son mara son mu kamar an mana son mu.
Ku suwa kenan?
Mu 'yan Arewa, Hausa, Fulani, Musulmi. Duk ɓangarorin da muka je, a wulakanta mu, a kashe mu, a raba mana dukiyarmu, a ci mana mutunci. Amma kowa ya zo daga kowane ɓangare sai ya zama accommodated, har mu fifita shi ya kanmu.
Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban Rundunar Adalcin Tarayyar Najeriya. Ga ma wannan gaba batu na cece kucen da ake ta yi dangane da yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fara ɗauke wasu manyan ma'aikatan Najeriya daga Abuja zuwa Lagos. Me za a tofa akan wannan batu, duba da wasu suna ganin kamar wani yunƙuri ake na raba kan ƙasar dangane da wannan batu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Ai daman Najeriya ita daɗe a rarrabe. Saboda mu ne dai, kamar yadda na sha gaya maka cewa ba a son mu, ba ma son kanmu, ba ma son mai son mu, mun fi son mara son mu kamar an mana son mu.
Ku suwa kenan?
Mu 'yan Arewa, Hausa, Fulani, Musulmi. Duk ɓangarorin da muka je, a wulakanta mu, a kashe mu, a raba mana dukiyarmu, a ci mana mutunci. Amma kowa ya zo daga kowane ɓangare sai ya zama accommodated, har mu fifita shi ya kanmu. Ita ne rayuwar da muke. Saboda haka, tunda ba mu da alƙibla, ya kasance da sunan Arewa, Musulunci, ake tozarta duk abin da Allah ya azurta mu da shi tun daga bayan mutuwar su Sardauna, tun daga fara mulkin soja a Najeriya. Wanda duk abin da ka sani da a waccan jamhuriya ta farko, lokacin su Sir Abubakar Tafawa Balewa da Sardauna, da noma da kiwo da sana'o'in hannu aka gina ƙasar, aka yi mata komai da komai, duk inda ka sani na ko ina ɓangaren Najeriya. Tun wato headquarter ta ƙasar nan tana Lagos, duk abin da aka gina da kuɗin gyaɗa da auduga da fata da ƙirgi da riɗi da ƙaro da ƙwara da sauran abubuwa na ma'adanai da ake haƙowa tun a wancan zamani. Kuma duk da cewa manyan kamfanonin da muke da su a lokacin na ƙasashen duniya, su UTC, UAC, John Holt, Leventis, GBO, GB Ollivant, Gottschalk, CFAO da sauran duk makusantan irinsu, cewa agent ne na ƙasashen da suka yi mana juyi ko kuma suka yi mana mulkin mallaka. Ya kasance suke yin cinikayya. Ya kasance duk yawan kamfanonin da na lissafa maka, wannan su kaɗan na gaya maka a kan adadin yawansu. Illa su ne manya wanda aka fi sanin su a ko'ina a duniya da ake kira multinational companies. Ya kasance wato duk irin abin da ka sani za mu yi da su aƙalla da sunan kamfani na kyakkyawar alaƙa a cinikayya. Kuma duk waɗancan sana'o'i da muke da su, 'yan uwanmu ne, 'yan asalin cikinmu ne suke yin su, wanda ake kira manoma, makiyaya da masu sana'o'inmu na hannu, wanda suke sarrafa da gwargwadon abin da suke iya sarrafawa ba tare da kowane irin inji ba, ake kai su ƙasashen duniya ta hanyar zuwa filayen jirgin sama. In baƙi sun zo sun gani su siya kafin su tafi, da ake kira souvenir. To kaga directly talakawa ne suke amfana, saboda su ne suke samar da waɗannan hanyoyin da ita kanta gwamnatin take shigowa ta ba wa waɗansu daga cikin 'yan kasuwar cikinmu lasisin da ake kira license buying agents, LBA, na siyan kayan amfanin gona.
Har aka yi hukumar sayan amfanin gona da ke kira Marketing Board. Aka zo nan jihar Kano, saboda cancanta da dacewa wata da kasuwanci, aka kafa Bankin Arewa, headquarter ɗin Bankin Arewa a nan jihar Kano da ake kira Bank of the North. To, sai i zamana bacin mutuwar waɗancan bayin Allah ko kashe su da aka yi, musamman zuwan Babangida IBB, General Ibrahim Badamasi Babangida, da ya fara buɗe ƙofa ice liberalization of trade, kowa ya shigo da kowane irin kaya daga ko'ina a duniya. Aka fara dashe namu, aka fara daƙile namu. Za a zo da jabun namu a sayar da arha, mutane su ƙi siyan namu su sayi mai arha kuma ɗan jabu. Har an kai wani lokaci da in ka siyo abu da ya lalace sai a ce ɗan China ne. Har ma ake kiransa je ka idi ka dawo. Da ka dawo daga idi ya lalace. Saboda jabu, saboda ƙyalƙyali, saboda a kashe kasuwar namu. Ya kasance wato aka ƙoƙarin duk abin da za a yi don a daɗaɗawa Turawan yammacin duniya, Yahudawa musamman, don su yi na'am da gwamnatin soja, duk da cewa sun ce sai an yi dimokuraɗiyya da gwamnatin farar hula ta siyasa. Amma Babangida ya nemi gindin zama kuma i nema i samu, sai da shekara 8 da wani abu ko kusan 9 ya kasance ya buɗe musu ƙofa suka yi duk abin da suke so na kwasa arzikin ƙasar nan. Aka rusa duk abin da muke da shi na tattalin arziki, na hanyoyin samun mutanen ƙasa, musamman mu 'yan arewa da mu ne muke samar da duk waɗannan abubuwa da na wasafa maka a baya. Ya kasance aka zo aka ci gaba da rusa darajar naira, ko kuma aka fara rusa darajar naira. Aka ƙirƙiro wani abu wai structural adjustment. Aka sai da kamfanin wutar lantarki ko kuma aka kashe shi, aka lalata shi. Aka lalata kamfanin sadarwa Nitel, wato da NEPA Nitel. Nigeria Airways da muke jirage wajen 50 da wani abu, aka rusa shi.
Yanzu ba ko ɗaya.
Yanzu babu ko ɗaya. Sai fadar shugaban ƙasa ce take da jirage birjik. Ana ta kashe musu kuɗi a banza, ba abin da suke da shi, ba abin da ake da su. Ya kasance da jiragen ƙasa aka ɗauke shi daga nan ɓangaren, aka rusa shi ma, aka ba ka rasa ma kan jirgin ma ina yake. Duk waɗannan abubuwa suka zo ƙasar ta zama fanko. To, saboda haka kuma har aka zo gaɓar da yake duk wani sai ya ɗora a kai shi ma don ya ga wata hanya ce ta sata. Kuma kusan duk wanda ake kawowa sai ya zanto ɓarawo. Tamkar duk ƙasar gaba ɗaya ɓarayi ne. Saboda haka shi ne babban ƙalubalen da yake 'yan baya za su yi tunani me wannan. Kuma kamar na sha faɗa, kuma nake maimaitawa, kuma zan ci gaba da maimaitawa har in shiga kunnuwan duk da suka dace. Shine wato an fara saƙa da mummunan zare daga lokacin da aka ce an komo mulkin farar hula, aka je aka ɗauko ɗan kurkuku da aka ɗaure shi rai da rai.
Ya kenan?
Obasanjo, akan laifin cin amanar ƙasa. Amma aka zo aka danƙa masa ƙasar kuma da ya ci amanarta. Kuma the same Babangidan nan Ibrahim Badamasi Babangida ya yi amfani da Abdulsalam Abubakar ina shugaban ƙasa da bacin mutuwar Sani Abacha, suka haɗu suka fito da shi. Suka ce sun yafe masa laifin da yi wa ƙasar gaba ɗaya. Wato kamar su ne mutanen ƙasar baki ɗaya. Kuma aka zo aka ɗora a kai. Ya kasance aka tara masa irin 'yan majalisun da yake buƙata, yake sarrafa su. Maimakon 'yan majalisa in sun ga shugaban ƙasa ya yi laifi su tsige shi, sai shi ke tsige Senate President da Speaker. To an yi wa'annan a gabanmu. A gabana aka kawo Ebong Enwerem gaban Obasanjo, mun ci abinci da shi ran da yake aka rantsar da Senate President ɗin. Ya kasance muna zaune da shi, ga shi gani a kusa da shi.
Shi Obasanjo.
Shi Obasanjo. Ina nan da ransa.
Da matarsa Stella wacce ta mutu. A dama da ni kuma akwai Dr. Ezeife, tsohon gwamna na Anambra wanda ya mutu kwanakin baya shi ma. Ya kasance Ibrahim Kura Muhammad, sanata marigayi, Allah ya gafarta masa. Suka zo su biyu rak, daga shi sai Eban Yawaram. Daga shigowar suka ce sawu ya ice shi Kura, Ibrahim Kura ice, "Sir, we have finished the job." Wato sun gama aiki. Saboda wanda ake tsammanin zai zama Senate President ɗin aka murguɗe. Tun daga sana aka fara yin abu da gadawa kuma ya faɗi wannan a gabana. Suka zo isa gwiwoyinsa a ƙasa kamar wanda zai yi sujada. Ba ruku'u ba, sujada. Ezeife sai da ya kusa yin kuka saboda ga ɗan uwansa Inyamuri, ya manta Obasanjo ma Inyamuri ne, ubansa aƙalla Inyamuri ne. Ya zo akan abu ne wannan Senate President fa kenan. Ya zo ya durƙusa a gaban shugaban ƙasa, tsohon soja wanda taɓa yin mulkin soja, wani ci amana ƙasa aka ɗaure shi rai da rai. To aka zo ƙarshenta, duk mammakon Obasanjo da rowarsa sai ya kasance ina ba wa 'yan majalisa kuɗi don biyan buƙatar kansa. Allah ya ji ƙan rai Ghali Umar Na'Abba da ya taɓa yin speaker. Duk ya faɗi duk abubuwan da ya faru tsakanin 'yan majalisa da Obasanjo. Wanda da ƙarshe suka ja bata, aka ja daga, aka yi ƙoƙarin a tsige Obasanjo. Aka yi amfani da rauni na rashin goguwar siyasa na wannan 'yan majalisun, saɓanin irin abin da muka sani, wanda muka rayu da irin waɗancan tsofaffin shugabanni na baya, musamman irina da muka zauna da su Malam Aminu Kano, kuma da bacin mutuwar Malam Aminu Kano na zauna da Chief Obafemi Awolowo. Aka zo aka ce wai ga General Yakubu Gowon, tsohon shugaban ƙasa na soja, da Shehu Shagari, tsohon shugaban ƙasa na jamhuriya ta biyu, da Sarkin Kano Ado Bayero, marigayi Sarkin Kano, aka ce sun zo sun nemi alfarma a gurin Ghali Umar Na'Abba ina speaker cewa don Allah, don Allah a janye zancen wani tsige Obasanjo. Har Obasanjo yana alƙawarin za su ci gaba da mulki tare da shi. Ya ɗauki irin nauyi da ake ɗaukan na gaba da shi. Wannan saboda rashin gogguwar siyasa, wani in ni ne a lokacin farkon farawa zan yi duba cewa Gowon fa soja ne, mulkin soja yi shekara 9. Kuma abin da ya farraka su da Aminu Kano da Awolowo da ya ce mai da mulki ga farar hula sai illa masha Allah, duk da suna ministocinsa, amma suka zo suka juya masa baya. Su kuma zo suka yaƙe shi har sai da aka yi masa juyin mulki, Murtala ya hau. Murtala daga hawan sai ya faɗi lokacin zai mai da mulki ga farar hula. Ya kasance Shehu Shagari juyin mulki aka yi masa, aka tsare shi wata 20, duk da cewa ba a sami shi da laifi ba. Kuma ya kasance Sarkin Kano Ado Bayero basarake ne, ba ɗan siyasa ba ne. Saboda haka yaushe za ka ce mutum uku nan wanda kowanne ba wani element na cancanta a siyasance, a dimokuraɗiyyance, zai ce haƙura da haƙuƙuwan mutane miliyan ɗaruruwa, aƙalla miliyan 200 a wancan lokaci, a saboda mutum ɗaya, don yin abin da ransa yake so? To kaga tuntuni ake ta irin wannan, shine saƙa da aka fara yi da mummunan zare. Sannan in muka zo abin da ita biyo baya, ita biyo baya, aka zo har mulkin da a faɗo hannun Buhari, wanda ake tsammanin shi zai zo duk abubuwan can da aka yi na badakala ya warware su.
Haka.
Saƙar da aka fara mummunan zare ya warware ta a fara sabuwa. Sai ya kasance ya ce to shi an zaɓe shi ko? To sai aka yi ta Malam Aminu Kano da yake cewa zaɓen hawan hawa ko tantal batete.
Kamar yaya?
Wato zakara ya zaɓi muzuru, muzuru sai zaɓo kare, kare kuma zaɓo kura. Ya za a ƙare? Al'umma an yi ca ana yi wa Buhari kyakkyawan tsammani. Aka zaɓe shi da sunan zai zo ya warware waɗannan matsaloli na tun daga lokacin Gowon zuwa abin da ya biyo baya.
Sai izanto shi kuma sai ya ɗora hannunsa akan Mamman Daura da Sabi'u Tunde, Sabi'u Yusuf, ɗan 'yar uwarsa da ake ta zargi da biliyoyin biliyoyi na dala da na naira yanzu. Su kuma suka zaɓo Emefiele ya ci gaba da yin gwamnan Central Bank saboda biyan buƙata irin tasu. Kuma Emefiele ɗin nan, na gaya maka, na sha gaya maka cewa yau ba wani shugaban ƙasa fiye da shi, saboda su da suka zaɓo shi, to da su da ƙasar da mutanen ƙasar duk yanzu suna aljihunsa. Tunda a gabanka kana gani duk irin abin da DSS suka yi na ƙoƙarin fallasa abin da Emefiele yake ciki na daga ta'annatin rusa tattalin arzikin Najeriya, amma sojojin ƙasar nan, shugabancin ta gaba ɗaya, suka yiwo suka rinka raka shi, suna kai shi ofis, suna masa kariya, ba wani sai taɓa shi. Aka zo ga alƙalai, duk abin da ya nema na daga beli aka bashi. Yau ina waje kuma ya fi ka 'yanci. To kaga kuma na gaya maka abinda Ojukwu kasa yi tsawon shekaru ina matsayin soja, har aka yi yaƙi a ƙasar na tsawon wata 30. To gashi a tsidik Emefiele ya yi fiye da shi, saboda shi wato Ojukwu wani ɗan ɓangare ne na ɓangaren ƙabilarsa yake so a ɓalle daga Najeriya. Shi ko Emefiele ƙasar gaba ɗaya ya haɗe. Kusan duk wanda yake da wani tasiri a Najeriya a hannun Emefiele yake, including anybody. Ya san sirrin kowa, kuma sun amfana da shi akan biyan buƙatar kansa, kuma zai iya tozarta su a kowane irin lokaci. Tunda kana gani ɗan majalisa ya zo ya ga duk duniya, ya ce kusan dukkan 'yan majalisar nan, in banda very negligible few, banda kaɗan tsirari daga ciki, wanda wataƙila ko ma shi kaɗai ne ko kuma shi da 'yan tsirarin mutane, ba wanda ba a bawa bashi ba ba tare da abin jingina da ake kira collateral ba. Saboda haka shi ma wato waɗannan mutane Emefiele na bin su bashi. Kuma yanzu na kasa mai da abokaina, wannan tsohon darakta ne na NNPC. Tun a 2008 an kira sa majalisa akan za a yi budget. Da ƙarshe shi darakta, ina deputy director a lokacin, kuma babu darakta, amma aka hana shi, sai permanent secretary ce ta shiga. Da ƙarshe ta zo take gaya musu cewa ga abin da aka ce majalisa suna neman sai an kama dala miliyan 2, $2 million, za su yi approve budget. Tun a wani lokacin 2008, 2008. Na gaya maka abin farko fara aka yi. Na fara maka zancen abin da ya shafi tun Babangida akan rusa komai da komai, kuma aka rusa sana'o'in hannu da duk irin kamfanin da muke da su, don kawai Yahudawa su samu yadda za su yi kakake da su miƙe kafa a Najeriya, sai yadda suka yi, shi kuma yi abin da ya ga dama.